Kafin a zaɓi Buhari wannan karo da iyi shugabanci na shekara 8, a yaƙin neman zaɓensa ya yi kururuwa, ya yi hawaye, ya nuna wa talakawa cikin masifar da ƙasar take ciki, shi ne zai iya warware ta. Ice in ba zaɓe shi ba, to kowa sai ya ji a jikinsa. To an zaɓe shi har karo biyu. Kuma ga shi mu mun yi a jikin nan, muna ta ji a jikinmu, kuma ya gadda mana da ji a jiki. To kaga yanzu ai kamata mu in mun gaji da ji a jiki, mu san matakan da za mu ɗauka, mu ga ya za a yi su ma su san irin abin da muke ji, su ma su ji a jikinsu.
Akwai wata buɗaɗɗiyar wasiƙa da ka tura wanda kai mata take da cewar talaka ya ji a jikinsa saura masu mulki. Ɗan yi mana tambihi dangane da ita.
To alhamdulillah, ai in ka tuna, kafin a zaɓi Buhari wannan karo da iyi shugabanci na shekara 8, a yaƙin neman zaɓensa ya yi kururuwa, ya yi hawaye, ya nuna wa talakawa cikin masifar da ƙasar take ciki, shi ne zai iya warware ta. Ice in ba zaɓe shi ba, to kowa sai ya ji a jikinsa. To an zaɓe shi har karo biyu. Ga abin da aka ce ya faru tsakanin shi da 'yan uwansa. Ana maganar biliyan 270 ko biliyan 270 na dala ne a hannun su Mamman Daura da Sani Yusuf Tunde, duk 'ya'yan 'yan uwansa. Wannan ɗan ɗan uwansa, wannan ɗan ƴar uwarsa. Banda shauran mutane da suke yaransu da ƙungiyar da ake kira Kabal a ƙarƙashinsa ko a ƙarƙashin mulkinsa, da wanda suka mutu, da wanda suke da rai har yanzu. Kuma ga shi mu mun yi a jikin nan, muna ta ji a jikinmu, kuma ya gadda mana da ji a jiki. To kaga yanzu ai kamata mu in mun gaji da ji a jiki, mu san matakan da za mu ɗauka, mu ga ya za a yi su ma su san irin abin da muke ji, su ma su ji a jikinsu. Kaga yanzu wajibi ne a gun duk talakan da ya san an kashe wa uwa ko uba ko ɗa ko mata ko ƙani ko wa ko aboki ko wani ɗan uwa, ko kuma an yi fasikanci ko fajirci da wani nasa, ko an masa sata ko ƙwace, ko an nakasta shi, ko an masa wani abu, to ga ya zai haɗa kai da iri-irin waɗannan mutane da abin ya shafa, suka shiga uƙuba da bala'i a hannun irin waɗannan miyagun shugabanni. Mu ga ya za mu kare kanmu kamar yadda Allah ya ce duk ƙasar da ya halitta, komai girmanta, komai yawan mutanen cikinta, ko da busasshiya ce, duk yadda ta kai da bushewa, to ya ce kuma a cikin nata dai ya tanadi komai da komai da kowa da kowa yake buƙata i rayu a cikinta, i rayu kyakkyawar rayuwa. Sai dai in an samu rashin iya mulki ko zalunci, to wanne ne babu a cikin nan? Zalunci ne babu ko iya mulkin ne babu? Saboda haka ya za a ce wani tsunzurutun masu mulki su ne suke da duk komai na ƙasa a hannunsu, bacin haƙƙin nan na kowa da kowa ne. Saboda haka haƙƙin da yake kan mu talakawa yanzu, first and foremost, farkon farawa, shi ne mu ga ya za mu samu haɗin kan juna, mu tabbatar da duk wanda ke mulki da wanda taɓa yin mulki da wanda ke neman mulki cewa ƙarya yake yi. Duk abin da ya mallaka namu ne, sai ya ba mu ko kuma san yadda a yi mu shi mu karɓa. Shi ne mafita kawai. Duk wanda yake a cikinsu ba gurɓatacce ba ne, ina da kowane irin nau'i na zargi, to ya zo ya taya mu. Don kamar nake faɗa, duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah. A cikinsu ba za a rasa na Allah ba, kamar yadda a cikin mu za a rasa kuma na shaiɗan ba. Tunda a malamai ma ga irin halin ake ciki. Ballantana ga shi a sarakuna. To ballantana kuma talakawa. Kuma muka dakata wannan siyasar, kada ka manta su wannan gurɓatattun masu mulki sun riga sun yi grooming marasa aikin yi da aka tsiyata iyayensu, aka talauta masu arzikin cikinsu, aka zo aka mai da su waɗansu wato gurɓatattun mutane, gurɓatattun al'umma, ake shayar da su ababen sa maye tun daga cocaine zuwa ganyen wiwi zuwa ƙwayoyin da suke haukatarwa. Ana ba su makamai, gano da takobi da kwari da baka da bindiga da wuƙa da almakashi da duk irin abin da baka tsammani, suna raka su guraren yin Taron siyasa da guraren yin zaɓe, ka gaya wani mai mutunci zai ce zai shiga irin wannan rukunin mutanen? To in ko mai mutunci ba zai iya zuwa ba, yaushe za a zaɓi mai mutunci ba su ba? Saboda haka wajibi ne yanzu akan duk wani talaka, kai ko da ɗayan waɗanda da lissafa bai shafe shi ba, to in imaninsa ya kai imani tsakaninsa da Allah da ƙaunarsa da bayin Allah, ya kamata ya kawo gudunmuwa. Ko mai arziki ne, ko talaka ne, ko ma wani iri ne, a kawo gudunmuwa mu ga wani irin haɗin kai za mu samu, mu zo mu ce enough is enough, komai ya isa haka. Ya kamata su ma su ji a jikinsu tun kafin Allah ya saukar da annoba ta wuce wannan wacce za ta haɗa da kowa da kowa da su da kowa, har mu da suka yi wa zalunci. Saboda wani irin masifa muke jira mu kuma gani fiye da wannan wacce muke ciki yanzu? A ce mun taso da irin duk albarkar da Allah yake wa bayansa, ya gayyace mu cewa ya ajiye arziki a saye da sayarwa, mun rungumi saye da sayarwa. Kamar yadda kowa shi na yi shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma ta jihar Kano, wasu ita ce commercial center ta kasuwanci a Afirka ta Yamma. Amma aka waye gari kusan duk wani memba an tsiyata shi, duk wata masana'anta an kashe ta, duk wani kamfani an lalata shi. Wasu ma suna da kuɗi miliyoyi, ɗaruruwan miliyoyi, an ce bankin ya rushe, sun yi asara, daga wanda suka mutu sai wanda suka zama paralyzed. To kuma ni suna ƙarƙashin kulawa ta, ni ne wakilinsu wanda nake zuwa in tunkari masu mulki akan irin wannan ta'annati da ake wa waɗannan 'yan uwa nawa. Fiye da ni ɗan abin da na mallaka wanda bai wuce abincin kaji ba in na kwatanta da nasu. To kaga duk irin wannan su ne suke tunzura nake irin waɗannan bayanan da nake yi, saboda ni na sani a daidai gaɓar da muke cikin ganiyar arziki da mutunci da addini da imani da Allah da ranar tashin kiyama, abubuwan suka zo kunno kai sakamakon rusa darajar kuɗin ƙasar nan da shugabanni kuma suka fara ba kansu rijiyoyin mai. Yau aka waye gari sun raba mana duk irin abin da muka yi arzikin da shi, tun daga noma da kiwo da sana'o'in hannu, rini, jima, dukanci, ƙira ta baƙin ƙarfe da ta farin ƙarfe da ta gwal da duk irin sauran abubuwa wanda duk gidan ƙasar nan, kowane gida a cikin arewacin Najeriya akwai sana'ar da ake yi. Tun shekara ɗaruruwa ake yin ludayi da buta na aluminium ake kai ko ɗan sarki ce gidan miji in an mata aure. Amma aka rasa masu ni'imar hankali da mutunci da san ci gaban ƙasa, san ci gaban al'ummar ƙasa, za a zo a farfaɗo da wannan a mai da su na zamani wanda za mu ga muna yin duk abin da muke buƙata maimakon a shinka shigo da shi daga wasu ƙasashe irin su China, Hong Kong, Japan, India da sauransu, tarkace wanda ke ba su da abin da muke da shi na daga albarkar ƙasa wacce Allah ya azurta mu da su. Yau ya kasance hatta Korea, South Korea, wacce na je tun a 1982, ba su da komai, amma sun yi matatan mai, wai sai an kai mai daga Najeriya sun tafi kuma a siyo mai a kawo nan. To ga mu wani irin daƙiƙanci da jakanci da jahilci ne da ƙiyayya tsakanin mutanen da mu. Saboda haka dole baya ƙaunar ka, me zaka da shi? Saboda haka abin da ke cewa wajibi ne yanzu mu zo mu san duk za mu haɗa kanmu, mu yi tunanin da kowane ɓangare, mu ce haka abun da ake ciki ya isa. Muna so su ma su ɗanɗana abin da muka ji, su ma su ji a jikinsu don a yi balance. Kuma kowa duk yadda za a yi a san matakan za a ɗauka na shari'a a hukumance ta fannin adalci, adalci irin na Allah, wanda za a kafa raddul mazalim. Duk abin da aka gani a hannun wani taɓa riƙe kowane irin madafan iko na amanar mu, aka gaya masa samunsa da kuma duk abin da ya ɓatar ɗin nan bai ƙare ba. To duk abin da yake akwai a ƙwato, a yi tunanin duk abin da ya same mu daga rayuka da lafiya da dukiya da mutunci, da a biya diyya. Sannan duk mutanen da aka sabauta cikin mutanen da suka fi kowa buƙata ta tsananin buƙata, a ga za a biya su diyya tsawon shekarun da aka yi suna cikin irin waɗannan masifu. Waɗansu ma iyayen suka mutu haka, hatta iyayen sai an yi lissafin irin yadda suka wulaƙanta bacin sun rasa abin da suka mallaka, suka jigata, ba kiwon lafiya, ba ilimi, ba aiki, ba sana'a, ba tsaron rayuka, ba na dukiya, ba na mutunci, Ba na addini, mu ga an biya kowa, hatta waɗanda suka mutu a biya diyyar a kan gurin magadansu. To wannan shi ne abin da ya wajaba mu yi, mu nuna mutanen nan kamar yadda su mutane ne, mu ma mutane ne. Kuma kamar yadda mu mutane ne muka ji a jikinmu, su ma kamar su ma mutane sai sun ji a jikinsu.